Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ruwan Sama. Kashi na 28 na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama ne nake karanto muku. Sadakarwa ne na shiga banɗaki da ke ɗakin ne alwala, na zo na fuskanci inda raina ke raya mun gabas ne. Na tara sallah bayan na nannaɗe kaina da mayafin doguwar riga na. Cikin sallar ne ta kuka ina neman taimakon Allah, ban san me za su yi min ba, hakan shi ya fi ɗaga min hankali. Bayan na idar ma kukan na ci gaba da yayin na jawayen idanuwa na sun kafe. Ina nan zaune na jamur da ƙofa da ƙarfi na miƙe ina komawa baya. Ismail ne ya shigo. Cikin kuka na ce, "Na roƙe ka da Allah Ismail, ka maida ni gida. Mene maka? Me yake shirin faruwa? Wani irin laifi ne maka da ka zaɓi sace ni? In ma wasa kake yi, ka yi haƙuri, na tuba, da abin da kake so zan maka insha Allah." Wata irin dariya yana cewa, "Yaro man kaza, wai ke dama kin taɓa sawa a ranki san ki nake? Ban taɓa son ki ba. A da da na fara baba ya dakatar da ni, ya buɗe min ido, na ga masu sona, na ga marasa sona. Yau zan sauke duk wani baƙin cikin iyayena wanda mahaifinki ya kunsa musu tun suna ƙanana har kawo yanzu a kanki. Sai na lalata miki rayuwa in ga kuma wa zai ci gaba da sanki kamar yanzu." A rikice na ce, "Na tuba Ismail, ka yi haƙuri, kar ka yi min haka. Na roƙe ka, ka aure ni kafin faruwa komai, please, ba dan ni ba." Yana dariya ce, "Ba zan taɓa auren ki ba, in kin sa a ranki ma yarinya, ki maza ki cire shi. Ban taɓa son ki ba, sai dai ina son jikin nan naki." Ya karasa yana wani kashe min ido tare da nufo ni. Ban taɓa sani ina da ƙarfi ba sai ranar. Na sa raina shi kaɗai kam ƙarya yake yi ya keta min haddi. Gani ina ta bashi wahala ya sa yi wata inkiya, nan take mazan ɗazun suka bayyana. Shikenan na sa a raina shikenan kwana na yau ya ƙare. Dan na tabbatar in har nufin shi ya cika a kaina ba abin da zai hana ni mutuwa. Me zan je in ce wa Abba da Mama? Da wani idanuwa zan kuma kallon su? Na shiga uku. Na raya a raina ina fashewa da kuka. Cikin rashin imani suka ɗaure min hannayena da ƙafafuwana a gaban su, a gaban mazan da suka fi mutum uku. Mara imanin na ya keta min haddi ta ƙarfin tuwo cike da mugunta. Tunda uwata ta haife ni ban taɓa fuskanta azaba irin wannan ba har rana ita yau kuwa. Ashe wannan mai ɗan sauƙi ne, ban san irin munafuncin da ya haɗa min a gida ba. Da na sani kuwa a daidai lokacin da yake keta min haddi, da na yi yanda ne na ɗauke numfashi na gabaki ɗaya a wannan duniya. Yau ko duniya gabaki ɗaya za su taru a kaina da sunan yafewa Ismail, yafiya ta ne kaɗai zai yi sanadiyar shiga aljannar shi, na rantse ba zan iya ba. Ba zan yafe mishi ba sai Allah ya mana hisabi. Ta share hawayen fuskar ta ba tare ta iya kallon kowa falon ba ta ɗora da. A can gida kuwa zaune yaya Fadila take tana kallon fim a kan gadonta. Tuntuni take hangar fefa kan gado, sai dai ta ɗauka cikin takarduna ne na zubar na tafi. Tana nan zaune mama ta shigo tana cewa, "Ikon Allah, yarinyar nan tuntuni bata da ba, ga sha an fara kiraye kirayen magarba. Ko lafiya?" Ya Fadila ce ta ce, "Mama, ki kira ta mana." Ta ce, "Na kira ta wayar ta a kashe, na kira abban ku ya ce bari ya ƙara so tukunna. Allah dai ya sa lafiya." Ya Fadila ta amsa da amin. Gadonta ta zauna sai ta ji hannunta ya taɓa fefa, ɗauka ta ta buɗe sai ta ga handwriting ɗina. Da farko har za ta rufe sai ta ga "Ku yafe min iyayena." Da sauri ta kai kanta farkon saƙon. "Allah Ubangiji ya sa ba za ku yi fushi da ni ba, za ku fahimce ni yanda ya kamata. Ban yi hakan don wani abu ba, sai dan ra'ayin kaina. Ni Aisha Muhammad a yau na bar gaban ku, na bar muku rayuwarku. Na takura saboda takura mun da ake, zan nema wa kaina freedom. Ba nisa ne ba, ina cikin gadona, sai dai fa dole ne in shakata na kwana 2 in yi rayuwar yanci. In ji ya rayuwar yanci take tunda ku ba ku kasance masu bani ita ba. Ku yafe min iyayena, zan da nan kusa kila da tsarabar bariki ta ku har kullun Aisha." Mama ta karasa ba ta yanke jiki ta faɗi. Ihu Fadila ta saka tana kwala kiran Abba. Shigowar su kenan da yaran maza gabaki ɗaya da azama suka shiga ɗakin jin yanda Fadila ta rikice. Ya Amin ne saurin faɗawa ban ɗaki ya ɗebo ruwa yayyafa mata, sai gashi ta ja numfashi sai kuka har tana shiɗewa. Cikin damuwa duka suke tambayar ta lafiya. Fefar ta ɗauka ta miƙa wa Abba, karɓa ya sai kuma ya miƙa wa ya Hamid. "Karanta da ƙarfi," ya furta yana rintsi idanuwa saboda ya san ko menene ba alkhairi ba ne.
Tiryan tiryan ya fara karanta, kafin kuma ya gama duk sun rikice. Tashin hankali ne ƙarara ya bayyana kan fuskokinsu. Tun farawar shi ya Mujib ke girgiza kai, wannan ba Aisha bace ta rubuta ba, zai taɓa yarda ba. Bai gama tunani ba ya ji Abba na cewa cikin murya, "Fadila, ashe akwai wani tauye haƙƙi da nake muku ban sani ba, shine ba ku taɓa faɗa min ba, ashe ina takura muku?" Da sauri ta da Amina suka girgiza kai har suna haɗa baki wurin cewa, "Ko ɗaya Abba, wallahi duk wani abin da ya mace za ta yi tutiya tana samu gidan iyayenta bayan mu ne." Ya ce, "Ashe Aisha na kawo muku complaint, shine ba ku taɓa faɗa min ba?" Ya Amina ta ce, "Wallahi Abba, ba ta taɓa fuskantar mu da irin wannan matsalar ba." Ya Mujib ne ya saurin cewa, "Abba, wannan ba gaskiya bane, Aisha ba za ta iya aikata hakan ba. Ina ga kafin yi mana shiru." Abba ya buga mashi tsawa yana fusgo fefa daga hannun ya Hamid ya miƙa mashi. "Wannan rubutun uban waye, Abdulmajid?" Ya magana kamar muryar shi zai daga ɗakin, sai kuma ya sassauta. "Aisha ba za ta kashe ni ba, ta ce za ta dawo. To ina mai baku umarni ku dinga zama kuna kullum min da gidana. Matukar kuka ganta cikin gidana, ku tabbatar mata kar ta kuskura ta haɗa idanuwa da ni. Ta bar min gida, ta bar min gidana har abada. In ta ki kuwa, da ku da ita duk zan muku dukan mutuwa. Kuma ita sai dai a fitar min da gawarta a gidan na aje a jefar a bola." Bai ƙara magana ba ya kama hannun mama suka fice. Cike da damuwa ya Mujib ya ce, "Me hakan kenan yake nufi? Me ke faruwa?" Ya Mujib ya ce, "Lalle Aisha baki kyauta rayuwarki ba. Tabbas ba za mu ki bin umarnin Abba ba." Ya Hamid ya ce, "Ni Ismail na ku tausaya akan kowa." Sai Amina kam sai kuka suke, sun rasa abin da za su yi, sun rasa abin da za su ce. Sai bayan awanni 4 na farka a galabaice, duk jikina ba inda baya ciwo. Ji nake kamar ana kwankwasa dukkan wani kashi na jikina. Kuka na fashe da shi, rasa makamar dafawa ne. Motsi ba na iya yi, ga sallolin da suke kaina. La'asar, magarba da isha da na tabbatar yanzu ta wuce. Jin garin ya yi shiru. Hawaye kawai ke gangarowa daga idanuwana zuwa cikin kunnena. A lokacin duk wanda ya sani zai gani ba zai gane ni ba, tsabar kumbura. Ina nan kwance mara imanin ya shigo tare daidai kaina ya zo. Ganin hawaye yana fita daga idanuwana ya ce, "A washe kin farka, baby, haka kike dama? Ai da na san haka nake tun da tun na aiwatar da wannan shiri nawa. Na cika raina babu babbaka." Shafa fuska ta yana ƙara cewa, "Kawai ki yarda mi ta zama a haka. Kina bani abin da nake so." Bai ƙarasa ba na tara yawu a bakina na tofa mishi a fuska. Cikin kuka na ce, "Azzalumi macuci, wallahi sai Allah ya saka mu, mugu la'ananne." Ba sosai murya ta ke fita ba, sai dai sarai ya ji kafar shi ya ɗauka sanye da takalmi tun ba da ni sauke, bai sauke ta ko ina ba sai kan kirjina. Cikin mugunta ya sa iya ƙarfin shi. Kuka ne mai tsanani ya ƙwace mata yayin da Jidda ta fada jikinta sosai tana kuka. Wani irin mugunta ne wannan? Hajja da yaya duk kuka suke yayin da baba ya rutse idanuwan shi yana jiwa iyayenta wannan irin rayuwa da aka jefa su. Sharif kan dama tunda ta kawo inda aka sace ta ya sa hankicif ɗin su na sojoji ya rufe fuskar shi. Har yanzu bai buɗe ba. Sai da ta kuka sosai ta ɗaura. Haka ya ci gaba da gana mun azaba, mugunta iri-iri. A daren ranar haka na kwana kuka da bakin ciki. Wallahi na kasa motsi sai da gari ya waye, sanyin safiya ya busa kafin na iya lallaba na miƙe. Zaune idanuwa na sun bushe suna kankanci, haka na faɗi ƙasa. Da ja da komai na isa ban ɗaki. Daga zaunen na saka wa kaina ruwa, na jima nan kafin na iya miƙewa ya wanka. Na zo na yi sallah, da ƙyar na fito. Ganin ya ajiye min doguwar riga don na jiya ta gama a ɓaci. Sakawa ne na tada sallah, ina idarwa na ji an turo ƙofa, ina daga kaina na gashi ne. Cikin ƙarfin hali irin na na miƙe cikin daga murya na ce, "Ismail, kai la'ananne ne. Ya Allah, ka nisanta wannan bawa naka daga rahamarka. Ya Allah, ka hana shi jin daɗin duniya, ka munana lahirarsa. Ya Rabu, ka nuna isarka akan wannan bawa naka. Allah ya haɗa ka da bala'i da masifa." Na ƙarasa da tsananin kuka. Wata irin dariya ya saki yana girgiza kai ce, "Dakata, bari in yi second round. Sannan mazan da kika gani a nan gidan jira suke yi in gama nawa su ma su yi nasu. A lokacin sai kin yi addu'a, a lokacin sai ki yi addu'ar ki." Duk da rashin kwarin jikina da nake fama da shi, duk da yunwa da ta kusa hallaka ni saboda rabona da abinci tun safiyar jiya, a haka na wawuri fitila da ke gefen gadon ɗakin. Ban yi wata wata ba na kwala mishi, ban jira ba na kuma kwala mishi. Ihu yana dafa goshi, take jini ya fara fita.
Da gudu na fito, ban tsaya ko akwai mutane a falon ba. Na fito tsakar gidan, na buɗe gate na fice. Ina kuka sosai, ban tsaya bin titi ba, na tabbatar lokaci guda zai kama ni. Sai na yanki lunguna da ban san inda nake jefa kafafuwana ba. Na jima ina gudu kafin numfashi na ya nemi fita. Ina kokawa da shi, ji ne an ce, "Baiwar Allah," jini ne ke bin kafata. Sai a lokacin na ji raɗaɗin da nake fama da shi, ban san ya aka kafafuwa na suka kasa tsayuwa ba, sai zubewa ne a ƙasa sumammiya. Ban san adadin lokutan da na ɗauka a suma ba, na dai farka na gani kan wata tabarma a kwance, wata tsohuwa na zaune gefe na tana min fifita. A razana na miƙe zaune ina kiran sunan Allah, saboda duk a tunanina zan farka na ganna hannun Ismail. "Sannu baiwa Allah, sannu, Allah ya saka miki." Kuka na fashe da shi, ina jin duniyar tana min baki kiran. Sai da na kuka mai isa ta kafin ta fara bani baki. Da ƙyar na shiru ta ce, "Ga can ruwan zafi, mu je in gasa ki ko zaki iya." A lokacin jikina yayi tsami, ko tsayuwa sai da ta dafa ni. Sai da ta riƙe ni muka je ban ɗakin. Duk da dai gidan kan akwai kazanta, haka na daure ta min wankan. Na ji daɗi ba laifi. Sai dai ko ni na san ina buƙatar ganin likita a yanda nake. Wani ɗaki ta bige ya kwananne ƙofar katako ta shiga tana cewa, "Biyo ni nan ɗakin. Ɗakin ‘yata ne, bari in nema miki kaya cikin nata." Haka ta bincika duk kayan banzan da suke wurin, da ƙyar ta samu jallabiya guda ta bani na saka. Ta ce, "Na san kina jin yunwa, amma wallahi baiwar Allah ban da ko kwandala." Shigowa ɗakin da aka yi ne yasa duk muka mai da hankali bakin ƙofa. Wata budurwa ce ta shigo cikin shigar banza, ko arzikin nan kwali babu. Da farko na yi tunanin kafura ce saboda ba abin da ya bambanta ta da su. Sai kuma mahaifiyarta na ji ta ce, "Zubaida," suna na biyu da ya gama tarwatsa min rayuwa. "Inna, wace kuma wannan da har zaki bata kayana ta saka ba tare da an tambaye ni ba?" Inna cikin lallami ta ce, "Wannan taimakon ta ne, fyaɗe aka yi mata. Ina ga ta samu tsira daga gare su ne muka gamu." Shine kafin na gama mata magana ta faɗi sumammiya, kin ga yanzu farkawar ta kenan. Wanka kawai ta yi, shine na nema mata kaya. Shiru Zubi ce tana kallo na, sai kuma ta saki murmushi. Ban sani ba ko dan ta ji tausayi na ko kuma kyau na ne ya rinjaye ta, dan sai kallo na take. Ta ce, "Sannu." Na ce, "Yawwa." Inna ta ce, "Zubaida," na ce, "Dan Allah inda wani abun hannunki ki dan ba mun sarrafa mata abinci. Kin san wancan bokan uban naki ba bayarwa zai yi ba." Sai da muka kwashi bala'i ma kafin farkawa baiwa Allah nan. Cikin tsananin mamaki nake kallon wannan familin, me kenan? Haka wai suke ko kuwa yau ne kadai? Haka Zubaida ta buɗe jakarta ta bawa inna kuɗaɗe, nan ta fita dan aiki. Ba zan taɓa manta karamcin inna a gare ni ba, duk da abin da ‘yarta ta min wanda har in mutu ba zan manta ba. Duk da sun kasance masu rayuwa kamar dabbobi saboda rashin ilimi da jahilci da ya musu yawa, rayuwa suke yi kamar tun kan shigowar musulunci. Kwana na biyu a gidan nan na fahimci mahaifinta malamin tsibbu ne, sannan tana da yaya wanda bai da aiki sai shaye-shaye. Idan ya shigo ba su abin da suke yi wa sai ɗebe wa juna albarka da mahaifin da mahaifiyar. Ganin nan ba gidan zama ba ne yasa na ce wa inna zan tafi, saboda na san duk inda iyayena suke hankalinsu a tashe yake. Ta so ta raka ni, sai dai na ki san dan mama kusan yanka ni za ta idan ta ganni cikin waɗannan familin da jahilci ya musu yawa. Duk da sun taimaki rayuwata a lokacin da nake cikin halin mutuwa ko rayuwa. Zubi da take shishige mana lura da ilimi da kuma nutsuwa ta irin ta masu ilimi, ga kyau da wayewa da suke tare da ni, yasa ta kasa barin kusa da ni, har sai da na bata lambar waya na ce in na isa gida za mu yi magana. Sallama muka yi, ta bani kuɗin nafiyar har bakin titi ta rako ni. Na samu abin hawa kafin suka koma gida suna mai jajanta min. Ta ce min kuma karin manta in dawo fa in gansu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce dawo kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.